من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وإله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأراضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Insha Allah ta'ala, ci gaban darasinmu na littafin Riyadus Salihin na shehin malami Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, a wannan masallaci na Juma'a, Masjidul Ansar, da ke nan garin Tadawa. A yau za mu tashi hadisi na 1252, hadisin Abu Qatada, Allah ta'ala ya ƙara da shi. Muna 11 ga watan 11 na shekara ta 1447 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, ya yi daidai da 28 ga watan Abrilu na shekara ta 2026 miladiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaka. Mala ya ce wa an Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su'ila an siyam yawmi Ashura faqal yukaffiru sanata al-madiya. Rawahu Muslim. Daga Abu Qatada wanda ya gabata shine Al-Harith ibn Rabi'i radiyallahu anhu arda, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sila an siyami yawmi Ashura. Lalle manzan Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidan shi, an tambaye shi gami da azumi na ranar Ashura, kenan 10 ga watan Almuharram, 10 ga wata na Almuharram, wanda kamar yadda bayani ya gabata rana ce a tarihi, rana ce mai girma wadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanen shi wanda suka yi imani da shi na daga Banu Isra'ila daga Fir'aun la'anatullahi alaihi da kuma rundunar shi. Allah ta'ala ya tsallakar da su, su kuma waɗancan Allah madaukakin sarki ya halakar da su a cikin ruwa. To wannan rana ce mai girma a tarihin duniya, kuma rana ce mai girma a wajen Banu Isra'il. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya baro Makka ya hijira zuwa Madina, ya same su suna girmama wannan rana, suna shigulgula, suna salloli, sannan kuma wasu daga ciki suna azumi. To shine a lokacin da ya yi tambaya akan me suke wannan bukukuwa da wannan shagali, sai suka amsa da cewa rana ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsallakar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da mutanen shi daga Fir'aun la'anatullahi alaihi da rundunar shi. Shine sai Annabi Musa ya azumci wannan rana godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To shine su ma suke yin azumi da kuma shigulgula a wannan rana domin gode ma Allah tabaraka wa ta'ala. To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ai mu muka fi cancanta da Annabi Musa a kanku, ma'ana mun fi ku cancanta da Annabi Musa, saboda mu addinin mu, asalin addinin mu ɗaya ne da Annabi Musa alaihi salam, shine addinin annabawa da manzanni, shine wato kadaita Allah da bauta da kuma tsarkake shi daga dukkanin abin da yake na shirka ko abin da zai kai zuwa ga shirka. Shine ikhlas, al-ikhlasu lillahi fil ubudiyya wa tarku shirki wa zari'ati, da wani abin da yake na shirka a kore ma Allah tabaraka wa ta'ala shi. To shine sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya azumci wannan rana ta Ashura, kenan 10 ga watan Al-Muharram, sai kuma ya yi umarni da cewa a azumce shi. To shine anan Abu Qatada yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan azumin rana Ashura, kenan akan falala, wace falala ke cikin wannan azumi na rana Ashura 10 ga watan Al-Muharram. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yukaffiru sanata al-madiya, yana kankare kusakuri na shekara wadda ta gabata. To kaga wannan babu shakka falala ce mai girma, a ce mutum ya azumci wata rana ɗaya.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya kankare mashi kusa kuri da zunubai na shekara guda, wanda idan an tsare ka an ce ka zano kusa kuran da kai na shekara guda, ko abin da kai da bakinka, ko abin da kai da idanuwanka, ko abin da kai da kunnuwanka, ko abin da kai da hannuwanka, ko abin da ka taka kaje na laihi da kuskure da ƙahunka, ba za ka iya zana ba. Ba wai kusa kurin shekara ba, na wata ma ba za ka iya zana ba. Kai na sati guda ma mutum ba zai iya ba, babu wanda zai iya kawo kusa kurin shi na sati. To yanzu wannan zamanin idan an tsare ka wuni guda ma daga fitowar rana zuwa faɗuwar rana, zai wahala mutum ya kawo ya ce na yi kuskure kaza, na yi kuskure, ya zano su, zai wahala. Ayyukan alkhairin su ne mutum yana ya ƙirga su, amma ayyukan kusakurin suna da yawa. Dare da rana, ido ya yi, kunne ya yi, baki ya yi, hannu ya yi, ƙafa ta yi. To kuma a ce ga wani azumi yini ɗaya awa 12, ya yi yawa awa 14, ko abin da ya kama da wannan, a ce za a kankare ma kusa kuri na shekara. Babu shakka wannan wata falala ce, wata garaɓasa ce, wata kyauta ce, rahama ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana musu dangane da wannan. Wannan ba ta da ba aiki, ba ku ba kowa kusa, ba ta nan baya. Saboda haka wannan cikin shi akwai kwadaitarwa ƙwarai ga dukkan wanda Allah ta'ala ya rayar da shi, ya samu wato shiga daga cikin waɗanda suka ga wannan rana ta 10 ga wata al-Muharram. Na farko dai ya yi ƙoƙarin samun yin koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin abin da yake na azumin wannan rana, ya yi ƙoƙarin kasancewa tare da wanda suke daga cikin masu murna da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi na ni'ima da kyauta da baiwa ga Annabi Musa alaihi salam da bayan Allah muminai, na cewa ya tseratar da su, ya tsallakar da su daga sharrin attagiya dagut mai girma shine Fir'aun la'anatullahi alaihi. Kai ƙoƙari kai ma ka shiga daga cikin masu farin ciki da wannan rana da Allah ta'ala ya halakar da wannan kahuri arne, ya kuma tsallakar da annabin Allah, manzan Allah da sauran bayan Allah wato daga wannan shari na wancan dagutu, wancan kafiri. Kasancewa ka daga cikin wanda suka yi wannan murna, babu shakka ibada ce mai girma. Sannan kuma ka yi kwaɗayin alkhairi ko ya yake, balantana irin wannan alkhairi mai girma a ce mutum zai samu kankara zunubai na shekara guda. Babu shakka wannan abu ne wanda bai kamata musulmi ya yi wasa da shi ba. To wannan a gurguje shine abin da wannan hadisi ya kunsa, kamar yadda irin wannan ya gabata a darasin da ya gabata. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Da suka ce su'ila, an tambaye manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ya tambaye shi? Su ne sahabbai. Ma'ana ɗaya daga cikin sahabbai ya tambaye shi irin tambaya ta neman sani, tambaya ta neman mutum ya samu ƙaruwa, ya samu amfani, ya samu nutsuwa. Kuma idan aka babu laifi mutum ya tambaya akan wata ibada, ce ma'aikin Allah, me ya falalar kaza ko me hukuncin kaza. Haka bayan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar duniya, sahabbai sun ci gaba da tambaya wato ya junansu. Sukan tambayi musamman ƙananan sahabbai, sukan tambayi manyan sahabbai wasu hukunce-hukunce a cikin al'amuran musulunci. Haka kuma wannan sunna ce ta magabata, wato tambaya. Tambaya tana daga cikin ɗai daga cikin hanyoyi na neman ilimi. Kamar yadda muka sani cewa akwai hanya ta neman ilimi wadda mutum zai niki gari ya tashi daga gida, ya motsa, ya je wani wuri, ya zauna gaban malami domin ya nemi ilimi, ko kusa ko nesa. To daga cikin hanyoyi akwai hanya ta tambaya, mutum ya je ya tambayo ya dawo. Shi ma wannan zai iya taya mai nisa wajen tambaya akan wani hukunci guda. Ya tabbata a magabata zai iya niƙar gari, ya hau abin hawa, ya yi doguwar tahiya, ya yi kwana da kwanaki, wata da watanni, da ya tambayi wani hukunci, wata mas'ala ko wani hadisi da ya jo labari an ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, ko kuma wani hukunci wanda an bincika an bincika an kasa samun shi, sai a yi tunanin cewa wajen mutanen gari kaza za a iya samun wannan hukunci, domin a lokacin sun zauna tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bincike ko kuma tarihi ya nuna, sai mutum ya tsallaka ya ce wannan nahiya domin neman karatu. Wannan yana daga cikin hanyoyin karatu. Yana daga cikin hanyoyin karatu a zo a zauna Majalisi inda ake gabatar da wato darasi na ilimi, kamar yadda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu daga cikin musulmi sukan baro yankinsu ko garuruwansu, tawaga mutane da yawa su zo su zauna wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu yan kwanaki, wasu lokutan ma har yakan ce ku koma gida domin yanzu iyalinku sun buƙace ku, sun samu kewarku. To kaga wannan duka hanyoyi ne. To shine malamai ke cewa mutum ya samu ɗaya daga cikin wannan hanya, ko da ya zamanto ka niki gari ka je ka zauna domin neman ilimi, ko ya zamanto kana bibiyar wuraren karatu domin neman ilimi, ko ya zamanto duk abin da za ka yi kana tambaya, da wannan ma za ka samu ilimi. Bayan wannan hanyoyin guda uku babu wata hanya wadda wato musulmi zai riƙa face wato hasara ce da dama a cikinta. Ma'ana in ba a same ka daga cikin masu almajirai masu neman ilimi ba gadan-gadan, a same ka daga cikin masu bibiyar wuraren da ake karatu, ko a same ka daga cikin wanda duk abin da zai saya tambaya ya yi shi da ilimi. In baka shiga cikin uku ba to ka samu matsala. Shi yasa malamai suka ce in baka zama cikin uku ba za ka halaka. Shi yasa a nan wani daga cikin Larabawa aka ce yan na ƙauyuka ne masu zuwa suka tambayi ma'aikin Allah domin sun gane azumin, suka tambaye shi akan azumi na wato Ashura, shine su'ila siyami yawmi Ashura. An tambaye shi wannan anna harfu tawkid wa nasab, na ƙarfafa magana ne, lalle ma'ana abin ya tabbata. Anna, inna, anna, ka anna, lakin, laita, la'alla, duka yan gida guda ne, suna shiga cikin mubtada da khabar. Shi zaka ce anna Rasulullah, Rasulullah shine ismu anna. Wannan su'ila an siyami yawmi Ashura har zuwa ƙarshen magana yana daga cikin hukunci na khabaru anna marfu. Wannan a gurguje kenan. Saboda haka dai yana daga cikin hanyoyi na ilimi tambaya, kuma wannan alama ce ta cewa wato mai tambaya din bai da girman kai, domin ba a girman kai a cikin al'amarin musulunci. Da yadda kake ganin abin kankani, in baka iya baka yi tambaya, in baka tambaya ba za ka yi shi da jahilci. In kai shi da jahilci Allah ta'ala ba zai karɓa ba, domin shi addinin musulunci gaskiya da gaskiya ne, hujja da hujja ne, dalili da dalili ne. Ba a yin shi akan hasashe ko hazar ko bari in gwada an gani, ba haka ake yin shi ba. Shi yasa kwara kwara ɗaya bayan ɗaya ma'aikin Allah sai da ya bi hukunce hukunce na shari'a duka ya bayani. Abin da yake na farilla ya bayyana, abin da yake na wajibat ya bayyana, mustahabbat ya bayyana, ga sunan dai hukunce hukunce. Saboda mi ba a haramtawa akan hasashe, ba a halattawa akan hasashe, a'a komai ana shin da dalili. Kamar yadda suke cewa walaysa wajibun bil iktidari wala muharramun ma attirari. Ba a cewa abu kaza wajibi ne ta hanyar kiyasi kawai, ba a cewa abu kaza haramun ne ta hanyar shakku da kokonto, a'a dole ne sai an samu nasi. Saboda haka sukan yawaita tambaya, amma Allah ta'ala yake ba da labari suna tambayar ka, suna tambayar ka. Bangaren musulmi kenan, tambaya ta fa'ida, tambaya ta amfani, tambaya ta neman sani, tambaya ta ilimi. To shine ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi ma'aikin Allah. Idan aka ce an tambayi ma'aikin Allah, kenan kawai sahabi ne ya tambaye, domin sahabi shine wanda ya ga ma'aikin Allah din, ya haɗu da shi, yana mai imani da shi, ya mutu akan imani. Ko da Allah ya tsare mu an taɓa samun wata rana ya bar musulunci ya dawo, inda ya mutu akan musulunci, to wannan shine ake ce ma sahabi. To wannan tambaya ce kenan daga bakin sahabi, ya tambayi ma'aikin Allah akan azumi na Ashura domin samun ƙwarin gwiwa akan yin shi. Babu shakka wannan amsa takan zaburar da musulmi, takan kwalaitar da musulmi, a ce ga wani azumi ini ɗaya zai kankare maka zunubai na shekara, wanda kowa ya san mai zunubi ne shi, kowa ya san mai laifi ne shi. Kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa, yake cewa kullu bani adama khata wa khairul khata'ina tawwabun. Dukkanin yan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin su shine mai tuba. Kamar yadda yake ta a cikin wani hadisi kudusi, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Allah yake cewa ku ɗin nan masu kusa kuri ne dare da rana, ni ko mai gafara zunubai ne baki ɗaya ga wanda ya tuba, ku nemi gafara ta an gafarta muku. To irin wannan zunuban waɗanda ba tare da ka ayyana laihi ka tuba ba, kusa kurai kenan, su ne Allah ta'ala yake gafartawa irin wannan idan ya zo cikin wannan siyaki cewa azumi na Ashura yana kankare zunuban shekara, Juma'a zuwa Juma'a tana kankare zunuban sati, Ramadan zuwa Ramadan yana kankare zunuban shekara, alwala mutum ya kare yana kankare zunuban wata sallah zuwa wata sallah. Duka wannan kusa kurin su ne allamam ko ƙananan zunubai. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu Nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. Su kuma mayan zunubai dole sai an tuba ga wannan zunubin shi karan kanshi, taubatan nasuha kenan. Shi yasa Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Sai malamai suka ce wane ne taubatan nasuha? Suka ce shine wanda ya hada abubuwa kamar haka: yankewa a bari kai tsaye, yin nadama akan abin da ya gabata, yin azama, kudirce cewa ba zan sake ba tsawon rayuwata. To kaga wannan ai ba a samu wannan sharaɗan ba. Kawai an ce in dai kayi azumin Ashura za ka samu gafarar zanuban shekara. Kaga kenan ba wancan ake nufi ba, irin wancan zanuban kaba'ir su sai an tuba. Amma duk wanda ya tuba daga zunubi kowane ne, kai tsaye Allah ta'ala ce zai gafarta mishi. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah. Duka akwai ayoyi da suke kira cewa a tuba. In dai an yi tuba taubatan nasuha, shine taubatan sadiqa, taballahu alai, Allah ta'ala ya yi gafara akan wannan zanubin kowane ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce zai gafarta zunubi kowane ne idan an tuba. To idan ba a tuba aka mutu, to kuma kowane zunubi mutum na ƙarƙashin mashi'a, komin girman shi, in dai bai kai shirka ba da kafirci. Shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wannan ana magana wanda ya mutu yana laihi, kowane laihi ne Allah ya ga dama ya gafarta. Maharin wani aiki, maharin wata ukuba, maharin wani abin da yake zamantowa kafara, ko kuma Allah da rahama shi, amma ban da shirka. Shi shirka in dai an mutu to ba magana gafara. Shi yasa in dai malami na sunna ne, in zai magana ko akan alwala ne, sai ka ji ya kawo magana shirka, saboda hadarin shirka, bala'in shirka. Mafi girman ibada shine tauhidi, kada ta Allah, kore mai abin nan abokin tarayya a cikin dukkanin rububiyya, uluhiyya, sunaye, kusubobi. Mafi hadarin laihi, mafi girman laihi shine shirka ga Allah. Shi yasa da a kewaya da a kada a raya, in dai malami na sunna ne, to in yi magana sai ka ji ya magana akan tauhidi, wanda wasu na ganin kawai an matsa kullun tauhidi, kullun tauhidi. Ai in babu tauhidi babu haraka. Aiki ko ya kai cikin duniya, in dai babu aqida, wallahi babu aiki. Haka Allah ya ce, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, ana agana shuraka ya ana shirk, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Shi yasa kullun dole ayi magana akan shirka. Bori a bar shi, tsahi a bar shi, a bar shi dabaru, a bar arwa, a bar bugun ƙasa, a bar neman sa'a sai wajen Allah, a bar duba sa'a sai wajen Allah, a bar zuwa maganin rariya hannu wajen wani. Wannan shine ma ƙarin rariya hannu din na abin da ka riga ka ƙara bashi kenan, hannu ya yi da hudewa, ka yi asara. Ka je ka nema wajen Allah, shi ma ya zo ya kasa ne, sana'a ce ya kasa, ka zo ka saye kenan. Sannan ka yi lissafin rayuwarka, mi ke shigowa, mi ke hita. Kar mutum ya je yana nema yana cewa ce rariya hannu gare shi, a'a, rariya ciki gare ka, kana sa ta sama ne kana hadda ta ƙasa, baka sani ba. Kenan a je a yi lissafi. Da yawa sai mutum ya zo kawai ya sharholiya, yana samun jika 10 a wuni, sai ya kashe jika 13, 14, 15, ya ƙare riba har ya yabo cikin uwa, kuma sai ci rariya hannu gare shi. Babu rariya hannu, rashin hankali ne kawai. In ka lissawa jika 10 na samu, ka fara lissafin abin da ka ci, abin da ka sha, abin da ka fitar, sai ya ga cewa cikin jika 10 nan ko dai ka rage kaɗan ko kuma ka ƙara ma akai. Ta ya za a yi abu ya tsaya? Kuma shine kake samu. Sai ka auna, ina samun jika 10, in yi shagali na jika 5, jika 4 ne, jika 6 ne, 7 ne, kar da ya zama to ba ka aje komi. In so samu ne. In ko wani abu ne ya zo cinye, to kasancewa abin ya bata ta hanya kaza ne. Amma ka ce rariya hannu, wannan rariya hankali ce, hankalinka ne bai cika ba. Ya za a ce a aja ba iba kuma a ce ba zai rage ba? Sau ke kana iba ba zai rage ba? Ai ba zai yiwu ba. Kamar kwanakinka ne, ana iba kullum, a ce kuma za su rage ba? Dole su rage. To wannan in kana kawowa kana ajewa, in kana dan aje wani abu gehe, za ka ga abin yana karuwa, wata rana sai ga abin ya taru. In ko ba lissahi, kana sawa kana hidda ba ka lissahi, la Allah abin da kake hidda ya wanda kake sawa, dole a waye gari abin ya watse. In an ɗauki shekara watanni ba ka yi lissahi, sai ka ci rare hannu, ko shekaru sai ka ci abin ya kare. Duk abin da na azaba albarka kaza kaza, da ka je wajen wani sai hada ka da wani, ai mutane ba su da kyau, kaza kaza kaza. Kai kyawun ne gare ka nan, kai ka amsa kuma ka hada shi da mutane gaba, kai kyawun ne kai, ai kai ne ƙarshen muni ko. Saboda haka sai an dinga kula, sai an dinga tantancewa. Saboda haka dai a irin wannan yana kwadaitar da mu akan tuba, komawa ga Allah, ayyuka na alkhairi, cewa idan mun ji irin wannan mu yi ƙoƙari mu kwatanta.
Musamman ma abu wanda ke mai sauƙi da ya wuce shikenan kuma sai wani lokaci. Wannan hadisi yana karantar da mu wannan. Saboda haka a wannan hadisi, kamar da yake riwaya ce ta Imam Muslim, hadisi ne ingantacce, yana karantar da mu mustahabbanci, sunna ce mustahabba, sunna ce mustahabba azumi na ranar Ashura, 10 ga watan Al-Muharram. Kuma a cikin hadisin yana nuna mana shi wannan azumi yana kankare kusakuri da zunubai na shekara wadda ta gabata. Saboda haka babu shakka wannan azumi abu ne wanda ke da girman gaske, wanda bai kamata mu yi wasa da shi ba. In ya zama to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yi, shi da ke da lamani, yana da garanti na cewa abin da bai yi ba da wanda ba zai yi ba an gafarta mishi, wanda Allah ta'ala ya bayyana mishi ta yana raye makomashi aljanna firdausi kololuwa, matsayin da babu wanda ya kai shi, kuma amma yana yi, kaga kenan mu ya kamata mu yi. Haka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil mu'minin, da sauran ayoyin yabo waɗanda Allah ta'ala ya yabe su, kuma ya ce ya masu tanadin aljanna, wa adalahum jannatin tajri tahta al-anhar, duka su ake magana a kansu, amma suna irin wannan azumin suna dagewa. Kenan mu ma mu dage mu, mu dage mu. Kuma an yi katari ya faɗo ɗaya daga cikin su ku wanda ke da saɓani na ana azumi wannan rana ko ba a yi, kada ya zama wani abin jayayya, abin da sai a yi shekaru bai maimaitu ba, wani ma ko azumin bai amma sai a ta jayayya. Da an ce wannan kwanakin azumin ya faɗo sai a yi ta aika rasa'il irin yan sakwanin nan guntaye, makaruhi ne, haramun ne, kaza ne. Shi kuma ko an ce ma wajibi ne ma da kildayen shi. Mahiyawa masu yaɗa wannan abun ba su ne masu azumin ba. Idan ka in mutum abin da ka je ya kwanta ma kai kawai shi kenan kawon bakinka. In ka yi Allah kama ba sai ya gaya ma wani ba. Kana yi ba kai ba wanda ya sani. Me yasa ya ta yada abin nan akan abin da yake sunna mustahabba, a yi ta samun saɓani, hawan a yi ta gaba. Akwai wanda yana azumin gaba yake da wanda baya, wani kuma wanda baya gaba yake da wanda yake, kuma duka cikin Ahlus sunna ne. Me fa'ida wannan? Shi wa azumin gaba da in kace ba kai shikenan, Allah ba zai tambaye ka ba, ba zai tambaye ka ba. To me abin kulla gaba akan shi? Me yau dole sai an bar ra'ayina? Duk abin da aka ce akwai saɓani, kuma sabanin nan nassi ne ba son zuciya ba, to ya fi ƙarfin mutum ya ɗauki wani ra'ayi ya ce dole sai nashi, ya wuce nan wurin. Kawai a duba maslaha, a duba maslaha kawai. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ta'ala ka shirya da mu. To wannan dangane da wannan kenan. Sai mu shiga hadisi na gaba na 1253, hadisin Abdullahi dan Abbas. Mala ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a. Rawahu Muslim. Shi ma wannan Imam Muslim fitar da shi daga Abdullahi dan Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ta'ala ya kara musu yarda baki ɗaya. Qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidan shi yana cewa dangane da azumin Ashura kenan, 10 ga watan Al-Muharram. Wannan shine bayan ya ji labarin cewa su ma Yahudawan suna azumin. Yana hijira yana zuwa ya fara wannan azumin. Yana hijira ya zo ya fara azumin. Ya ɗan yi wasu shekaru haka yana yi, sai aka ce ai su ma Yahudawa bayan sharholiya da sallah da suke, su ma suna azumi. To shi kuma yana son duk abin da zai iya saba ma Yahudawa ya saba musu, sai abin da ba hanya ba wata makawa. Sai ya ce to tunda haka ne suna yi, to in ko Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan yi na tara. Shine abin da wannan hadisi ya kunsa. Shine ke cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidan shi yana cewa la in baqitu ila qabilin, la in baqitu, idan na rayu. Wannan lam ko dai lamul qasam ko kuma lamul ibtida, ko dai kawai shikenan ka barta haka nan ka ce in na rayu, ko kuma wallahi lalle in na rayu. Wannan nunu tawkidi thaqila, akwai khafifa akwai thaqila, wannan thaqila ce. Kaga ya akkada ya ƙarfafa magana da abin ƙarfafa guda biyu. Magana ma'aikin Allah ƙarhi gare ta, ko da rantsuwa ko ba rantsuwa, ko ya ƙarfafa ko bai ƙarfafa ba, amma wannan salo ne na ya jawo hankali kai mai sauraro ka kalli abin kallo na basira. Sai ce la in baqitu ila qabilin, wallahi ko kuma lalle in na rayu zuwa qabilin, kenan amil muqbil, shekara mai zuwa, la asumanna tasi'a, wallahi tabbas ko kuma lalle zan azumci ranar tara kenan da 10. Shi da ma 10 shine asali. Yace in na rayu, tunda har Yahuda suna yi, to zan azumci ranar tara, ya zamanto 9 da 10, su kuma suna yin 10 kawai.
To ka duba, wannan ibada ce, ibada ce, amma ma'aikin Allah yana so ya kauce ma koyi da Yahudawa. To mu yau ba ibada ba, abin duniya ne, amma kullum so muke mu yi koyi da Yahudawa. Shi wannan ibada ce, amma yana so in dai da hanya ya kauce ma Yahudawa saboda sharrin Yahudawa, saboda Yahudawa musiba ne. Sun ma Allah tsageranci, sun ma annabawan Allah, sun yi hada da gaskiya, sun karyata Allah, sun siffanta Allah, sun shammace shi, babu irin sharrin da ba su yi ba. Sun ce yadullahi magalula, sun san Allah bai hawa ba a suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, suka ce Uzairu dan Allah ne, suka ce inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Duk wani sharri sun ga ma Allah. Shi yasa an san hana duniya lahiya ba mamaki. Su suka yi kowa mararecewa mararecewa in suka shiga cikin wani yanayi, amma sun yi kowa musiba an sun koshi. Wannan aya kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna ta hauka Yahudawa 100 cikin 100. In sun koshi to ba lahiya, in sun koshi ba lahiya. In ko suna cikin wani yanayi sun yi kowa mara da cewa lahiya ta tuqiya ko sai tuqiya. To haka wanda ya ɗauko da biyu irin da Yahuda daga cikin musulmi, in dai yana jin ƙarhi yana da dama, to kun shiga uku, kuma cikin musulmi yake. In kuma ba da dama yana cikin halin rauni, to kuma sai tuqiya, sai a marerece, sai in ce ina son ka kuma ba son ka nake ba, ƙarya ce, ko musulmi yake ma. Ita kuma asalin tuqiya kafirai yake ma. In ka mishi magana ya ce Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa. To a karanta harkon ai la yattakhidhu almu'minina alkafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa fi shay'in min Allah, falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa. Kada musulmi ya riƙi kafiri masoyi, yana shawara da shi, yana ba shi sirrin shi, yana ƙaunar shi har zuci, ba wai mu'amala ta maslahar duniya ba. Duk wanda kawai riƙi kafiri masoyi, ya ba shi amana, yake san shi kawai da ake san muminai, to Allah ba ruwan shi da shi ne. Falaysa min Allah fi shay'in, Allah ba ruwan shi da shi. Ai ko mutumin kirki ya ce ba ruwan shi da kai, ka shiga uku. Mutumin kirki wanda dai Allah ya yarda da shi, bawan Allah, har ka mashi abin da ya ce ba ruwan shi da kai, ai ka san kun raba hanya kenan, abin bai ba, kana kan kuskure, kana cikin matsala. Barantana Allah ya ce ba ruwan shi da kai. Shine sai Allah ya ce illa an tattaqu minhum tuqa, sai dai in kuna tsoron kahurai to ku ɓoye ta ciki na ciki, ku bayyana musu abin da kuka bayyana, ku kare kanku. Yanzu wannan kahuri ake magana, ba musulmi ba, amma sai wasu musulmi suka ce tuqiya tana cikin imani, babu imani ga wanda baya da tuqiya, kuma musulmi suke ma. In sun shiga halin rauni kenan, in kuma sun koshi su yi ta kishin ku, kishin da Yahudawa ba su muku. To kaga akwai matsala. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan dan neman saba mai Yahudawa ko muka ce dole a saba musu in dai akwai halin saba musu. Wannan a addinan ta kenan, ibada ce, amma sai dai nemi hanyar saba musu. To balantana wata sitira, wata tahiya, akwai wanda tahiya ma ta Yahudawa yake, duk muke na Yahudawa yake. Kai kasa suna ma dariya, ana kallon kallo, suna ganin abin bai ma dace da kai ba kai. Su kuma duk abin da kai ba za ka iya shiga cikin su ba, kawai dai a tahiyar haka nan kawai, a mashiya kamar shihim kawai. Kai kuma kana ƙoƙarin sai ka yi koyi da su. Wani maganan ma yanzu ya koma ta Yahudawa, dole sai irin tasu. Sun sa yan kunne, su ma mutane sun sa, sun sa waye, su ma sun sa. Bangaren neman abinci sun halatta komai da abin da ya zo hannu, su ma mutane sun halatta. Sun yi ka'ida ta duniya, sun warware ka'ida ta Allah. Shine cewa halal shine abin da ya fada ga hannu, shine halal suka ce. Haramun kuma shine abin da mutum ya rasa. Saboda haka in dukiya wani ce, halal ce in sun samu. In ma giya ce, halal ce an samu a yi kasuwarta. Kuɗi da ruwa halal ne a wajensu, haka suka ce. To wasu musulmi sun waye gari yau haka. Karatu ma sai a ce in kana sauran su wallahi su hana ka neman abinci. To je ka ci abincin, ai ƙarshen ci ka ci ka zubda kuma shikenan baka tayar da shi lahira. Da annabawan Allah da yunwa suka mutu. Yanzu duniyar da ake ciki yanzu, inda musulmi sun tsaya sun riƙe addini, musulmin sun yi kuɗi, kuɗin suna hannun musulmi. Musulunci ya hana a samu kuɗi, shi ke sa a samu kuɗin kuma su yi albarka. Kuma kahurci yana sa a samu dole? Kahurci bai sa a samu dole. Akwai manyan kahurai suna nan ba kuɗin gare su ba. Ita shi arziki Allah yana ba wanda ya so da wanda bai so ba, ma'ana wanda yake so da wanda baya so, kowa yana iya samu, saboda jarabawa ce kawai shi ne. Amma mutane sun ɗauka cewa ta kowace hanya sai sun samu, ta rantsuwar ƙarya, ta yaudara, ta cin amana, ta riba, ta abubuwa ga sunan. Kuma wani ya yi ya kusa mutuwa bai samu ba, kuma Allah ya mashi uzuri shekara nawa mutum ya tuba bai tuba ba.
Allah ta'ala ka shirye da mu, Allah ka shirye da mu. Akwai alama rashin rabo, kawai da ma'aikin Allah ya yi ta ishara, mutum ya yi wasu shekaru yana wata ta'asa a ci bai bari ba, komi naka ya rage. Kada kanka ka san cewa in tara da ka tara yanzu, in baka tara ba kuma shikenan, kuma ka ci gaba da haram. Balantana ko ka samu ka tara, duk tarin abin barin shi za ka yi. Wani ya zo ya mora, in yi aikin Allah ya samu lada kuma ya ji daɗi, kuma kai ka tayar zunubi. Allah ta'ala ka shirye da mu. Saboda haka ma'aikin Allah yake cewa zan saba musu la'in baqitu. Wannan kalmar baqitu daga albaqa'u ne. Albaqa'u shine addawamu wa thabatu wal luzumu, kenan tabbata, dawama, lazimta, zama akan wani yanayi. Sannan kuma wal istimraru, shudewa. To a nan shudewa take ne. Ma'aikin Allah bai nahin in ya dawama, dan ya san Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ma'ana dai in rayuwa ta ci gaba da gudana, to shikenan zan azumci mi tara kenan gami da 10, shine la in baqitu. Wannan yana mana ishara cewa ma'aikin Allah bai san gaibi ba, bai kuma taba cewa ya san gaibi ba. Cewa in na kai bari, in ya san zai kai bari ko ba zai kai ba, zai faɗa wannan magana? Ba zai faɗa ba. Zai izgili ko ya wasa irin abin addini ba zai ba. Ya ce in na kai, kenan Allah shi kadai ya sani. Kuma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan, kuma tadri nafsun bi ay ardin tamut. Ayoyin Alqur'ani bajaja wanda suke nuna akan cewa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Qul, ka ga musu, annabi ake cewa ga mutane sallallahu alaihi wasallam, qul, ka ce musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Babu wanda ya san gaibi daga cikin duk halittun da ke cikin sammai da ƙasa sai Allah shi kadai. Nan ko to gaciya ba wanda sai Allah shi kadai. Kowace ma da ake ta sai annaba a gaya musu wani abu, to nan ba a ma ce annaban ba, a kawo magana kowa ba, aka ce babu wanda ya sani. Sai Allah ya ƙara cewa ma ya shi'uruna ayyana yub'athuna, ba wanda ya san yaushe zai tashi, dama bai san yaushe zai mutu ba. Shi yasa wata mata ce ma'aikin Allah, bayan ta zo da uzurinta, ma'aikin Allah ya ce ki je ki dawo, ya ba ta wani lokaci. Ta ce in na dawo bin same ka ba. Ta ce in biki same, ya ce in biki same ni ba ki je wajen Abubakar. Duka wani annabi cewa bai san gaibi ba. To haka nan kuma wata aya Allah ta'ala ke cewa ka ce musu qul la amliku li nafsi darran wala naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama masani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Kun gani, kul ka ce musu la amliku li nafsi nafa'an wala darran. Allah ne ya ce ma'aikin Allah ka gaya mutane ni ban mallakan ma kaina amfani ba ko cutarwa. Ma'ana cutarwa da amfanarwa duka hannun Allah suke. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, ka ce musu da na san gaibi, da na zamanto na san gaibi, lastakthartu min alkhairi, da na dinga yawaitawa daga alkhairi, ma'ana da ba zan yarda in shiga cikin wani yanayi na jarabawa ba, domin haramun ne mutum ya sa kanshi cikin wata musiba. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Duk abin da ka san laihi ne, cutarwa ce, haramun ne ka sa kanka ciki. Shi yasa ma'aikin Allah ya ce wanda ya tsotso wani abu ko ya soki kanshi da wani abu ko ya sari kanshi da wani abu da gangan ya mutu, zai dinga gangarawa cikin wuta, ko kuma za a dinga mashi azaba cikin wuta da wannan abin. In shaye ya dinga kwankwada abin cikin wuta, in hudawa ya dinga huda cikin wuta. Sai da haka annaba an sun san gaibi ba su zuwa inda za a cutar da su, domin haramun ne mutum ya je inda za a cutar da shi. Kuma an taba gayyata shi wani wuri, aka dora wani katon dutse akan wata runwa dan ya zauna a jeho mishi, kuma ya je za ya zaunawa, sai da Allah ya ce kar ka zauna. Kaga ba zai je ya kuna bakin wake ba da kanshi. Saboda haka a nan da ya ce la in baqitu, idan na rayu, ya nuna cewa bai san gaibi ba. Don da ke cewa annabi ya san gaibi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba faɗan annabin ne yake ba, faɗan kanshi ne yake, malamin shi yake ma faɗa. Don an ce annaba ba su sani ba kenan, kaga ba mai cewa ya sani. Amma an ce annaba sun sani, sai a ce su ma wasu daga cikin sahabbai sun sani, sai a ce su ma wasu waliye, shikin sai a ta har da abin. Don da ya koshi sai ya ce shi ma ya san gaibi. In ya tura ɗan leƙen asiri ya muku dubara, sun kware wajen cuwa-cuwa da ha'inci. Dai da kake ganin kawaye sun yi kawayewa, domin wannan ɓangaren kullum ciki suke bincike. Sai su zo maka da wani abu wanda kamar ya san gaibin, ƙarya ne, bai san shi ba. Ko shaidannu da ke zuwa su sauraro magana ɗari ba ɗaya, bai sauraro magana ɗaya ta gaskiya su hada da ɗari ba ɗaya, ko su ma an toshe yanzu babu wanda ya san wani abu na gaibi.
Ana iya katari ya ba da labarin kawai haka nan shaci baɗi, a yi katari abin ya kasance, amma ƙarya ne, bai sani ba. Ka tsare shi in ya ce ya sani, ka ce mashi gobe kowa gidanka mutum nawa zai wuce, mu zama da kai kowa gida gobe, ka gaya mana mu zamna mu dinga kilga mutum nawa zai wuce, mace nawa, yaro nawa, abin nan gurgu nawa, makaho, ka ba shi wasu tambayoyi, in ya ce ya sani ku zauna. Ko ka ce yanzu ya tsaya a tsare shi ya ba da labarin abin da ke waje a je a gani. Ƙarya yake, bai san komai ba, babu wanda ya san gaibi sai Allah, ko ma waye. Duka cewa ce ake mutane dan dai a buɗe abin a ci shi ma wani ya sani. Mahaɗan ba na annabawa ba ne, ba su ake ma ba. Allah ta'ala ka shirya da mu. Saboda haka ya ce in dai na kai ila qabilin, ila amin qabilin kenan, ko kuma amil muqbil, la asumanna, da lam na ibtida ko lam al-qasam, da kuma nun at-tawkid lit-tawkid ath-thaqila, la asumanna wallahi, ko kuma lalle tabbas zan yi azumin at-tasi'a ranar 9. Wannan taukidi da wannan kasam duka wannan da a tattaro hankalinmu mu kalli magana. Me ake so? Ka zamanto mai saba ma Yahudawa ko ma cikin menene, in dai akwai koha haka nan, saboda sharri ya kare ga Yahudawa. Kar ka yadda ka yi alaka da su, ka haɗa wata haya da su, in dai ba musulunci ba ne ya haɗa ku, babu yadda ka iya, kana yin abin shari'a ne suna yi, shikenan baya da za a yi. Amma an akwai hanyar kauce to a kauce. Wannan shine darasin hadisi. Wannan shine darasin hadisi. Kenan a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu guri na alkhairi. Mutum ya zama to mai gurin alkhairi. Kaga lokacin bai zo ba, ya ce in shekara ta zo zan azumci 9, kenan hada da 10. Haka dinga gurin cewa in na samu kaza zan yi kaza na alkhairi, in na rayu zuwa lokaci kaza zan yi kaza na alkhairi, in na samu dama kaza zan yi kaza na alkhairi. Kuma mutum ya zama to mai mugun baki. Wani abu ma kafin ya zo ka koke ka kasa, ka ce Allah kai mu da rai lahiya. Ko abin dukiya ne, kar kullun kai ta kuka ni ba ni ba, a'a, ce Allah ba mu iko. Ana neman taimakon wani abu, kar ka ce shikenan a mu ai ba mu da komai, a'a, ce Allah ba mu iko. Sai kai sa Allah baka iko sai ka ba da. Ita mamaki wani ina ya samu shi kuma. Amma da yawa mutane suke bata al'amuransu da bakinsu. Ma'aikin Allah ya ce baya son canhi, amma kuma yana son fata na gari. Shi yasa hatta cikin sunaye ana son fata na gari. Ɗayanka ka sa masa suna wanda ke da tafa'ul, fata na gari, suna mai kyau wanda kake so su yi tasiri da shi. Suna yana daga tasiri, yana cikin tasiri, abin da ke tasiri ga mutum, suna mai kyau. Kamar yadda yaro yake ɗamfare da ragon yankan shi, in aka yanka yana da tasiri da rayuwar shi. To haka nan sunan da za a mishi yana da tasiri da rayuwar shi, yana da tasiri. Daga cikin haƙƙin yaro ka mishi suna mai kyau, dan tafa'ul ne, shine alfa'alu, alkalimatu tayyiba, kyakkyawar kalma, kyakkyawan fata. Da yawa daga cikin mutane sun koke abin su sai abin ya lalace. Da yawa daga cikin mutane sai su ta godiya sai abin ya ta karuwa. Wala duka mun ga wannan. Sai ga mutum an baro shi baya ƙwarai a duniyance, amma wallahi gwargwado yana samu yana godiya, sai a waye gari abin na ya haɓaka ya karu. Amma wani kukan zuciya hana shi, ya kasa ci da kyau, ya kasa sha da kyau, balantana ya taimaka ma wani, ya kasa motsa ya wani abu, duk yake abin karewa zai yi. Kai ke tsare da shi, Allah ke tsare da shi. Mako bai sa abin ya wanzu, ba da ba sa ya kare. Da akwai wanda tun da suke ba da su ya kuma su talauce ba. Bil addu'a ce ta mala'iku, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa ati mumsikan talafan. Mala'iku ne kullun ta Allah sai sun sauko guda biyu, kowa addu'a yake, kuma Allah ne ya aiko su. Wangana cewa Allah da mai badawa cikin dan abin da wato na bashi, sai mala'ika ce Allah ka kara mishi. Wancan kuma mai rikewa sai ce Allah ka riƙe ka hana shi, ko dai hissiyan wa ma'anawiyan, ko hissiyan ko ma'anawiyan, ko wani da illa ce. Ko dai a riƙe abin bai karuwa ba albarka, ko a riƙe abin ga yawa ba albarka, ko kuma ba yawan ba albarka. Wannan ka'ida ne, tunda hadisi ne ingantacce, kuma muna gani aikata haka ne. Duk mai badawa bai tsoron komi, yana bakin shi, ba a ce mutum abin da ya wuce ƙarfin shi ba, ko samun shi ba a ce haka nan ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, fattaqullaha mastata'tum. Muna da nasi gashi nan, kayi bakin iyawarka, hatta al'amarin iyali wanda wajibi ne. Allah ya ce yunfiqu zu sa'atin min sa'ati. Allah ya ce wa alal musi qadruhu wa alal muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf. Kaga nan ma wannan ciyarwa ce ta wajibi. To barantana sauran ciyarwa, akwai wajibi, akwai mustahabat, akwai mandubat. To kowanne da so ake mace baki, amma kukan zuci na mai da mutum baya, wannan babu shakka ciki.
Kukan zuci na mai da mutum baya. Allah ta'ala ka shirye da mu. Saboda haka ma'aikin Allah anan wato yana karantar da mu alfa'alu, guri na alkhairi. Kar ka ji kullun kai ka sare baka yawa, a'a, kullun ka ji kawai kai kana da himma, kana da ƙwarin zuciya. Shine almu'min alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Mu'mini mai himma, mai azama, ana tare da shi ba a samun kariya zuciya ko sarewa gwiwa. Wannan yahi a wajen Allah. Ba wanda zai dinga sare da mutane ba, kai wannan abu mai yashi, wannan ya zami da wannan abu. A kar ka ce haka nan, ce insha Allah an kare, shikenan kawai ka bar ma Allah ikon shi. In baka samu hali ba, ko baka kai lokaci ba, ko baka samu dama ba, ko wani uzuri ya shiga, ka samu ladan niyya kuma ka ba yan uwa ƙwarin gwiwa. Amma an ka sarar da kanka, ka sarar da mutane, kaga shikenan. Ko Bahaushe ya ce faɗuwar gaba asarar namiji, daga baya faɗi shikenan an rasa ka. Bahaushe ya ce kariyar zuciya ta fi kariyar gaba hadari. Kariyar gaba tana ɗoruwa, kariyar zuciya ba ta ɗoruwa. Mutum ya riga ya lalace ga zuciya shikenan, ga ƙato ranga daidai kawai sai roƙo. Zai iya dakon jika 10 yini guda, ya ci nama ya waye jika 5, ya aji jika 5, amma kawai sai zo na roƙon mutane. Yau ya ce ta haya yake, gobe ce dan wan dan kawan abubakar gumi ne, jibe ce kaza, salo dai gashi nan kala kala. Sai mutum ya zo ya yi kuma ya dawo ya ƙara wa yamanci saboda mutuwar zuciya. Wannan can kana wannan yawon bare sai ya samu abin da ya linka abin da ka samu da mutuncin shi da kimar shi, ya ce ya sha ya sadaka, kuma kana nan ka lalace. Ana son fata, kyakkyawan fata, tasiri gare shi. Allah ta'ala ka samu dace. Saboda haka yace in dai na kai to zan yi. Saboda haka akwai karantarwa na kyakkyawan fata. Haka hadisin yana karantar da mu mustahabbanci, sunna ce mustahabba ta wannan azumi na at-tasi wal ashir min al-muharram, kenan na wata na Muharram, mukhalafata lil yahud wan nasara, domin saba ma Yahudawa da nasara. Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi na Imam Muslim, hadisin Abdullah dan Abbas, yake cewa hina sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawm Ashura wa amara bi siyamihi, qalu ya Rasulullah innahu yawmun tu'azzimuhu al-yahud wan nasara. Sai aka kawo nasara suma. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah yake cewa kai tsaye da fa'un, ko da aka ce mishi hakan, fa qala sai ya ce fa in kana al-amul muqbil, idan aka samu, idan muka zamanto a raye a shekara mai zuwa, insha Allah, ya ce in Allah yarda, sumna yawmat tasi, za mu azumci ranar 9. Kaga ce insha Allah, ma'aikin Allah ya ce insha Allah, wala taqulun li shay'in inni fa'il zalika illa an yasha Allah. Kenan wannan ana son musulmi ya saba da wannan, da yadda ka shirya, da yadda kai tanadi, da yadda kake ganin gagari gagari, ka ce insha Allah. Kuma ta shawuna illa an yasha Allah. Ma sha Allah wa kana wa lam yasha lam yakun. Qala yace falam ya'ti al-amul muqbil hatta tufi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ba a samu shekara ta zo ba sai ma'aikin Allah ya wafati. To da haka sunna ce ya faɗa, yayi azama, yayi niyya, Allah ta'ala bai kai rayuwar shi bacin shekara. To da haka mu sunna ne mu hada at-tasi'u wal ashir, amma sunna ce mustahabba, in ba kai ba ba a cewa dan mi, amma dai tabbas kayi rishi, kuma ka bar dama, kuma kayi wasa da dama, kuma baka san cewa ba za ka sake samun wannan fursa, wannan dama ko ba za ka samu ba. Yana daga cikin abin da ma'aikin Allah ya ce ka ai wasa da su, dama tana iya kubcewa. Allah ta'ala ka samu dace. Shi yasa wasu malamai ƙarƙashin wannan suka ce mutum na iya azumtar na 11 idan bai samu na 9 ba, domin ma'aikin Allah ya yi ta'alili me yasa zai yi na 9 zai sawa mai Yahudawa. Amma suka kawo hadisi, hadisin da da yawa suna ganin bai inganta ba, shine hadisin da ma'aikin Allah ke cewa su mu yawma Ashura wa khaliful Yahuda, ku azumci ranar Ashura ku saba ma Yahudawa, su mu qablahu yawman aw yawman ba'da, ku azumci wata rana gabanin shi ko rana bayan shi. Cewa bayan shi wannan bai tabbata a cikin wani hadisi ba, gaban shi shine ranar 9, wannan ya tabbata. Saboda haka akan wannan hadisin suka ce kenan mutum zai iya na abin nan na 11. Wasu malamai suka ce bai inganta ba, amma dai zahirin ta'alili ya nuna cewa mutum zai iya na 11 din, saboda ya samu dai ya kauce wannan. Sai aka yi katari baka ankara ba sai da aka ce yau 10, sai kai na 10, shikenan sai kai na 11. Amma kamar riƙe shi cewa nassi ne wanda ya tabbata akan haka, riƙe shi akan waccan wato ijtihadi na wasu malamai. Allah ta'ala ya sa mu dace. To yana ganin kun babin ya kare, sai mu shiga babi na gaba na 228.
Mala ya ce babu istihbabi sawmi sittati ayyamin min Shawwal. Babu istihbab sawmi sittati ayyamin min Shawwal. Babi ne da yake bayani akan mustahabbancin azumtar kwanaki 3 daga Shawwal. Wannan min bayaniya ce ko kuma tabi'idiyya. Mun ce tabi'idiyya kenan a samu wani sashen watan ko farkon shi ko tsakiya ko ƙarshe a azumci kwanaki 6 ne, ko mutataliya ko mutafarrika. Mun ce kuma bayaniya kenan bayani ne, bayanin cewa a cikin watan Shawwal. Wannan kuma unwan din na wannan babun yana nuni akan shi hukunci ra'ayin da shi wato Imam Nawawi ya tayi akan shi. Galibi in sun yi tarjama sukan hidda hukunci a cikin tarjama. Tarjama ta nuna cewa azumta kwanaki 6 a cikin watan Shawwal sunna ce mustahaba. Shi ce babu istihbabi, sunna ce mustahabba kenan. Akwai sunna wajiba, akwai sunna mustahabba, akwai sunna manduba shine marguba. Duka sun kasa sunna kuma kashi kashi gwargwadon abin da ya zo suka yi hukunci ce wannan sunna ce mustahabba. Akwai sunna muakkada ko sunna muakkada wanda za ga cewa ma'aikin Allah ya lazumci abin ƙwarai ta yadda kusan wasu malaman suna ganin ma wajibi ne, irin shafa'i da wutiri, wutiri kenan, irin rakatai al-fajr, irin salatu duha. Shi yasa malikiya suke ganin ma wutiri wajibi ne. To da ma'aikin Allah bai barin shi ko cikin halin tahiya ko halin zaman gida ko cikin halin tsoro, kowane yanayi ne yakan yi wutiri na kan dabba. Shi yasa suka ce to wannan yana nuni akan wajibi ne. Amma dai mun duba hadisai da suka yi nuni akan ayyuka wanda suke wajibi, za mu ga cewa bai kawo wutiri ba. Daga sallolin wajibi biyar ne muka sani wanda ya zo cikin hadisi kenan, babu magana wutiri ko rakatai alfajr ko kuma rakatai duha. Illa ya kare sunna ce mai ƙarfi wanda bai kamata a yi wasa da ita ba. Ma'aikin Allah wanda aka bashi tabbaci ya tsare, to mu kuma shi kuma duk wata sunna a wannan babin ciko ne akan abin da yake na dole, na wajibi, na farali, ko da ka samu wani kuskure, don ba mai tabbacin abin da ya tabbasa ya dace babu. Muna samun matsala ɓangaren lokaci ko ɓangaren kaifiya ko sifa ko ɓangaren wani abu, ko ka samu wani abu na riya, kana iya samun matsala cikin aikinka. Nafila ke cikin wannan gurbin. Haka akwai zunubai da yawa da muke yi, nafila in aikin nafila yayi yawa yayi yawa yayi yawa, shi ke sa ma'auni ya ƙara nauyi sai a samu rinjaye. Idan ka ce a tun na yi farli shikenan, to kaga wannan akwai hadari. Zahiri ba a ce kayi laifi, amma dai kana cikin hadari dan ka tabbatar da farallin wajibin an amsa, baka da tabbas. Ka tabbatar da kayi daidai, baka da tabbas. Saboda haka mala yake cewa babu istihbabi sawmi sittati ayyamin min Shawwal, babu mustahabbancin azumtar wato kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, ko dai farkon shi. Duk da ke malamai sun karhanta sun ce ka a sadar da shi kai tsaye don kada ɗauka tare da abin nan yake, tare da Ramadan yake. Kuma sun buga misali, an samu matsala wasu ƙasashen Afirka. Akwai ƙasashen Afirka da wai idin ma ba su sai sun ƙare su ta Shawwal. Ƙasashen da suke da ƙilla na musulmi yan kaɗan, in suka zo Ramadan sai su ce bari su game kawai su ida su san sun bige, sai su idi. Haka abin da ake gudu ya faru. Shi yasa Imam Malik ya ce gaba ɗaya ma makaruhi ne, dan kawai ne ya ɗauka cewa dole ne a bashi matsayi. In an waye gari ilimi na karanci, ilimi na karanci, sai a zo wata rana wani ya ɗauka cewa bakin iya wannan shidan sai an kawo shi ne cikin Ramadan yake wajibi ne. To amma dai abin da yake dalili mai ƙarfi shine kawai sunna ce mustahabba, ba a cewa makaruhi ne tunda ya tabbata, sai dai a yi bayani mutane su sani. Shi yasa da yawa daga cikin malamai da suna ganin kada a dinga gaggawa da an kare a dora. Da yawa suna ganin wannan don gudun hada cikin wacce matsala. Ina fata ana fahimta. Ba su ce ba an yi bai ba, sun ce dai da yawa suna ganin a dan samu jinkiri. Kar ka ɗauka ka wata ukuba ka wata garama ce, a'a ka in huta an na huta in kuma an sha wahala, a'a kar ka ɗauki wannan hukunci. Yawa ta Ramadan da wani sai ya yi wata 11 bai yi shi ba kuma ya zo ya yi shi. To walantana wannan kai ne ka sa kanka, in kai niyya ba a cewa ko ma ake wahala sai mutum ya ji sauƙin abu. Wannan dai bayani ne. To kuma wannan babin hadisi ɗaya ne cikin shi, idan muna iya karanta shi kusan mun yi daidai da lokacin mu insha Allah. Shine hadisin Abu Ayyuba. Abu Ayyuba al-Ansari mun san shi. Shine Khalid ibn Zaid ibn Kulayb al-Ansari. Shine mai masaukin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko lokacin da ya bar Makka ya je Madina. Lokacin da ya hijira daga Makka mun san ya fara sauka Quba. Quba gusancin Madina kilo 3 haka da rabi ko kilo 3 makamancin wannan. Nan ya zauna, ya zo Quba Litinin, Talata, Laraba, Alhamis duka suna ginin masallacin Quba. Juma'a da safe sai ya taho ya fuskanto Madina bayan wato ya taho ya raba lokacin sallar Juma'a yayi.
Ya tsaya wani wuri ya sallar Juma'a, inda ake cewa masjidul Juma'a, yana nan a yanzu akwai shi. Da ka baro ku ba za ka zo masjidul Juma'a. Daga nan kuma sai ya wuce, ana tarban shi ana jira. Lokacin da aka taru ana jira, ko da ya zo sai kowa yake neman kama taguwar shi ya sauka gidan shi. Sai Abu Ayuba yana can, sai ga taguwar tana nufa gidan shi. Yadda kasan an ce mata jagora, sai yana taya tana bin shi. Suna kama ma'aikin Allah ta kubarta kubarta, an umarce ta akwai inda za ta. Kyauta ta Allah kawai ta zo kowa gidan shi ta abin nan, ta durƙusa. Shikenan. Da ya zo shikenan gidan shi akwai ƙasa da sama, don kusa an jima da ci gaba. Bene gare shi. Ba wa ka fara ba. Kada ka samu yankunan kai abu kai rimin shikenan kai ne farko. A ba kai ne farko ba. Duk abin da ka gani akwai shi. Sai dai kowane yanayi da irin yanayin abin da su suke yi, kuma a lokacin ci gaba ne kuma. Yanzu da ya zo saboda girmama ga ma'aikin Allah sai ya ce ma'aikin Allah sai dai ya hau sama. Ma'aikin Allah ya ce a shi ba zai hau sama ba, zai tsaya ƙasa saboda tawalu. Bayan ya zauna ƙasa yan kwanaki aka lallashi shi ya koma can sama, saboda yana ganin bai kamata a ce shi yana sama ma'aikin Allah yana ƙasa. Gidan Abu Ayyuba wata 7 ma'aikin Allah ya aka nemi wurin masallacin shi, aka yi masallaci, aka matan shi gidaje. Gidan da aka fara gidan na Sauda shi aka fara. Mun ce gida kamar bila haka dan kewayen mace. Da wasu malamai suna cewa mace tana da ikon ta ce ba a sa ta gida guda da wata mace. Yana da kyau musan me ma'ana gida. Larabawan suka ce gida ba wai gida mu wanda muke nihi gida ba, dan kewayenta shine gida. Aka ce gidan Aisha, gidan Sauda, gidan wace ce, dan kewayen cikin gida guda ne. Ko kuma aikin Allah gidajen shi wuri wuri ne. To sai su hada samun fitina yanzu, sai a ce sai mace ta ce ai ba ta shikenan, ita wannan gidan sai dai ka je kai wani gida. Ba haka ba ne. Tunda mun ɗauki ma'ana shari'a, gidan ma'aikin Allah gida guda ne, amma kewaye kewaye ne, shi ya dacewa. Akwai bambanci da addar da albait. Albait yana ɗaukar gida, yana ɗaukar kuma ɗaki. Amma in ka mata bila ta shige, ta ce bai tare a sanya wata ciki ba, ta hika gaskiya. Bila guda, irin rayuwa ta irin da muke kawai rayuwar inyamurai, wanda ya wanka hito, wanda ya wanka hito, ba ta wayewa ba ce. Ba wayewa ba ce. In kai bako ba ka da sirri, a yi ta ganin garin shara, ba mai so ɗan turare a sanya, yara sai ta yi tsari ba mai wanke ya goge. In kowace da nata yaya, ko ɗaki guda ne da ɗan ɗakin ta guda matsayin salon kamata hakan. Ma'aikin Allah haka ne ya yi, kowace da kewayenta shi ne ake sa gidan wancan gidan wancan. Ba wai gida daban ba wancan gidan wancan gidan, ba shi ne ake nufi. Saboda haka in ta ce ba ta yarda cikin bila guda, in ta riga ita fara zamnawa tana da haƙƙi. In kawai da za ka yin su ne kai za ka kawo kowace, to kana da sharaɗin ka ce to ɗakin ki guda ne ciki ko ɗaki biyu, wancan ba naki ba ne, kaga ba ta da koyaushe ne kana da ikon shi. In ta yi aro tana iya maidawa. Ina fata muna fahimta abin. Kar ka ji wani malami ya ce sai in ta yarda, ka ɗauka cewa katon gida ake ne, ba shi ake ne. Misali yanzu akwai wanda ƙarancin rayuwa sai ɗaki guda ya raba mace mace mace, to sai in ta yarda. In ba ta yarda sai ta ce ta ko ita ko ita, ta kuma sai ka zaɓa. Ga wadda ka san halinta, ga da kibari, ga wadda ta san talaucinka, in kai ganganci ka yi kuna bakin wake. Tunda da yawa an yi ana kawo ta hita, a kawo ta hita, sai a ce waccan ta yi magani, ba magani ba ne, ta saba ne ita da shi, ta san halin shi. Mai yawa sai a ɗauki alhakin uwar gidan a ce magani, ba magani ba ne. Magani haƙuri ne maganin kawai. Ita kuma wannan ya China ce, ya zamani ce, ka gani ba ɗaya ba ne. Allah ya samu dace. Sai da haka Abu Ayyuba shine wanda ya sauƙi ma'aikin Allah, shine wanda ma'aikin Allah ya hada abin nan, da ya hada shi da Mus'ab dan Umair wajen abin nan yan wantaka. Yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man sama ramadana, wanda ya azumci Ramadan kenan, shahar Ramadan, wata Ramadan, wata na tara kenan a cikin jerin watannin hijira. Ma'aikin Allah shine ya bayyana mana shi da Allah Ramadan ya ce ko wane ne ma'aikin Allah shi ya bayyana muku wani ne aikace. Wanda baya da hadisi bai da azumin wata Ramadan, sai dai nemi wani wata. In ko ya aiki da azumin Ramadan to hadisi ne ya aiki da shi. Sai ce ta yi lalibe yaushe zai jero, daga wanda zai jero ya samu tara din. Kaga duka akwai aiki. Ya ce wanda ya azumci Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, sannan sai ya biyo shi sittan, ya biyo shi da shidda, kwanaki shida kenan. Wannan tanwini al-iwad kenan, iwadan anil kalima nan wannan sittata ayyamin, sai aka yi tanwini saboda a hutar da kai ba sai an tsawaita magana ba. Sai ya biyo shi da kwanaki shida min Shawwal, daga Shawwal. Wannan min ta nuna cewa in dai kai guda shidan nan a cikin Shawwal, Ko farkon shi ko tsakiyar shi ko ƙarshe ko gaba dai ka bibiye su har shida, ko kuma kana yi kana ajewa, sittan min Shawwal da aka ce. To in ka samu wannan, kana ka siyami dahari, wannan ya zamanto kamar azumin mi, kamar azumin shekara. Saboda watan Ramadan kwana 30 ne, in yayi 30 ba ɗaya, Allah ta'ala zai baka lela da kwana 30. Sannan ga kwana shida, muna da kwana 36 shar'an, ko da hukuman an samu rago kwana ɗaya. To an samu kwana 36, duk kwana guda matsayin 10 yake, an samu kwana 160, su ne kwanakin shekara. Kwana 160 haka ne? 360, afuwan, 360. Shi kenan an samu kwanakin shekara sun cika. To shi yasa ya ce kana ka siyamid dahari, saboda nassi ne asali mun sani, man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'a fala yujza illa mithluha wa hum la yuzlamun. Wanda yazo da kyakkyawan aiki kwara ɗaya za a bashi 10, wanda ya mummuna kwara ɗaya ba za a mishi sakamako ba sai kwara ɗaya, bayi ba za a zalunce su ba. Haka ma'aikin Allah ya ce man qara harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Yace la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harf wa lamun harf wa mim harf. To shine sai ma'aikin Allah sai dunkule ya ce wanda ya Ramadan ya azumci watan Ramadan kwana 30 ko 30 ba ɗaya, sannan ya kawo kwanaki shida a cikin watan Shawwal, kamar ya azumci shekara ne. Nan da ya ce kana ka siyamid dahari, ad-dahru ya ci bi ma'anin. Aka ce ad-dahru yana zuwa da ma'anoni da yawa, yana zuwa al'abad, yana zuwa al'amad, dogon lokaci, yana zuwa az-zaman, lokaci. Nan abin da yake ni ad-dahr as-sana ko al'am, al'amul wahid, shekara ɗaya. Wannan fasara ce ta hadisi. In ka je cikin luga, ad-dahr baya nufin shekara. Shi yasa dole sai an koma wajen malaman sharhi na hadisi. Na ad-dahr me yake ni? Shine abin da yake ni kenan shekara. Kenan kwanaki 30 ga kwanaki shida su suka ba da kwanakin shekara. Kaga kenan shekara yake nihi nan, ba azumin har abada yake nihi ba, ba kamar ya azumci wani zamani ba ko kuma wani dogon zamani. A'a, an iyakance addahar nan shine al'am ko asana. To kaga wannan ba karamar falala ba ce. Sannan kuma abin ya zo da sauƙi cewa min Shawwal, in dai daga cikin Shawwal ne, kai tsaye ne ba kai tsaye ba ne, jere ne ba jere ba ne, in dai ka samu shida to shi kenan. Sannan malamai suka fitar da wata matsala, mutumin da shi ya samu ya sha Ramadan ɗin wani ɓangare na Ramadan, zai iya farawa da Shawwal ɗin ko ba zai fara ba? Babu shakka abin da ke aula shine ya fara da ramko. Akwai lokaci, akwai hali ya fara da ramko. Amma malamai suka ce wanda Ramadan ya tsaya zai azumci Ramadan ne gwargwadon halin da Allah ya bashi. Akwai wanda zai azumci Ramadan ne ta hanyar ciyarwa, kwata-kwata ba zai iya ba. Akwai wanda zai azumci ta halin ya yi azumin kai tsaye. Akwai wanda zai ajiye sai wani lokaci ya ramka. Akwai wanda ya fara wani abu zai same shi. In Ramadan ya kare, duka cikin hukuncin sun yi Ramadan ne. To saboda haka wanda ke da ramko, in akwai wani uzurin da ba zai iya ramkawa ba, kuma wannan kwanakin su yan kaɗan ne, kuma cikin wata ɗaya ake yin su wannan Shawwal ɗin, suka ce zai iya yin su. In ya yi su, hukuncin shi hukuncin wanda ya yi Ramadan kuma ya yi, in dai da azama da niyyar cewa zai ramka kafin Ramadan ɗin. Wanda da yawa daga cikin malamai suna taya akan wannan fatawa. Wasu kuma sun ɗan tsaurara suka ce a'a, dole ala ayi hal sai in yayi ramkon. To kaga zai iya zamantawa bai ramkon ba kuma bai wannan ba. Kuma shi ramko abu ne aka bashi lokaci wasu kenan, an baka dama har kafin wani Ramadan. To tunda Allah ya ba da dama, malamai suka ce kenan ya nuna cewa wannan wanda shi kuma ke da lokaci mai kunci takaitacce, ya halatta kenan a zo da shi a cikin lokacin shi. Wallahu ta'ala alam. Saboda ya duba ya ga in zai yi sai ya fara ramkawa sannan ya abin nan, ko kuma in ba zai yi ba to sai ya yi da fatan cewa Allah ta'ala ya karɓa. Yau ka wannan hadisi dai shi ma hadisi ne Imam Muslim ya inganta, yana kwadaitar da mu abin da ya shahi azumi na sita Shawwal, kenan wata na 10 bayan watan Ramadan, kuma cewa suna ce mustahabba, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lazimci wannan azumi, kuma haka magabata daga sahabbai da tabi'ai da yawa daga cikin magabata sun lazimci wannan azumi. Saboda haka ya tabbata cewa sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka yana karantar da mu mustahabbancin Azumta kwanaki 6 a cikin watan Shawwal. Haka nan yana halartar da, yana karantar da mu wato azumta wannan kwanaki, ko dai mutafarriqa ko kuma wata mutataliya, ko dai a yi su jere ko kuma a yi su guntu-guntu. Hakanan ko a yi su farkon wata ko tsakiya ko ƙarshe, duka dai abin da ake so sittan min Shawwal, ma'aikin Allah ya ce shidda daga cikin watan Shawwal. Hakanan mun yi bayani cewa wani sashi na malamai sun karhanta saboda abin da ke faruwa na akan riƙe abin ya zamanto kamar wani wajibi, wani dole, har ma akan sada shi wani lokaci da watan Ramadan, wanda hakan zai iya zamantowa shar'anta wani abin da Allah ta'ala bai shar'anta ba, shine hujja ta wanda suka karhanta shi. Muka ce amma nan babu wata hujja, komai an yi bayanin shi. Tunda an yi bayanin shi mun san matsayin shi mustahabi, mutum ya karanta ya san me matsayin shi, ya yi shi akan mustahabi. Kamar azumin nafila, akwai wanda ke yin azumin nafila Litinin, Alhamis, a rayuwar shi bai taba bari ba. Kaga ba a cewa dan gudun kai farlanta shi ko ya ce dole ne a ce a bar shi. An haka ne sai a waye gari dole azumin nafila an bari, dole aikin nafila an bari, kaga an samu matsala. Kawai a yi ilimi, a san farilla, a san wajibi, a san sunna mustahabba, a san muakkada, shikenan kawai. Shine abin da Allah ya ce. A je a yi karatu, a yi tambaya, a yi sani. Kan mutum ya yi aiki ma sai ya san hukuncin shi, shikenan kawai. Me ya hukuncin wannan? A ce wajibi ne, shikenan ka san hukuncin shi. Me hukuncin wannan? Mustahabi ne, ka sani. Kenan in ka shekara kana yi baka cewa wajibi ne, ka san mustahabi ne. Wannan shine mafita. Allah ta'ala ka garar da mu abin da ke daidai, ka kuma ba mu ikon aiki da shi. Ina ganin insha Allah da mun ce wannan babu hadisin shi kwara ɗaya ne, wannan hadisi na makaranta, hadisin Imam Muslim, hadisi ne ingantacce, kuma akan shi za mu tsaya insha Allah. Abin da ya gabata daidai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sami tare a cikin lada, inda muka yi wani kuskure Allah madaukakin sarki ya nuna mana, ya bayyana mu gyara, ya kuma kankare mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.